Danna subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in mun sa sabon bidiyo za mu sanar da kai. Mun gode da kasancewa tare da DG Natech Channel. Ka biyo mu yadda zaka ga yadda zaka samu followers a Instagram. Mun gode. Assalamu alaikum. Hanyoyin samun followers a Instagram suna da yawa, amma hanya mafi sauƙi ita ce yau za mu nuna muku ta yadda za ku samu followers sama da 10,000, 5,000 a cikin sati ɗaya ko ɗan wani lokaci kaɗan in dai ka shiga ka yi yanda ake so kai. Da farko abin da ake so kai, za ka zo ka shiga Instagram ɗinka kamar yadda kuke gani. In ya buɗe Instagram ɗinka, wannan account ɗin za mu gwada da shi, gashi kamar yadda kuke gani, Nasir Y190, gashi nan muna da followers 101, sannan muna following mutum 124. To abin da za ka fara yi shine za ka zo ka shiga wannan ɗigo-ɗigon naka guda uku. In ka shiga wannan ɗigo-ɗigon guda uku, za ka sakko ƙasa, gashi nan za ka ga rubuta settings, sai ka shiga settings. In ka shiga settings, zai nuna maka privacy, gashi nan da wani hoton kwaɗo a kusa da gurin, sai ka taɓa privacy. Yawwa, in ka taɓa privacy za ku zo ku ga private account, gashi nan a kashe. To me za ka yi? Sai ka zo ka kunna shi. To sai ka ƙara sakkowa ƙasa, gashi nan za ka ga switch to private, sai ka danna switch to private. Yawwa, to gashi nan sai ka yi continue. To shi kenan, yanzu account ɗinka ya shiga private, gashi nan in ka dawo za ka ga gurin a kunne, private account. To sai ka dawo. To ya za ka nemo followers ɗin? Sai ka zo gurin searching. Misali zan gwada da kamar Maryam Yahaya, ita ce take da yawanci followers da yawa, ko wani dai celebrity, wani actor ko actress wanda yake da followers, ko ma dai wane ne, ba ma shi ba. Bara mu gwada da shi Maryam. Yawa, gashi nan ma real Maryam Yahaya. Yawa, gashi nan followers ɗinta za ku ga 1.4 million, mutum 1,400,000 tana following. To abinda za ka zo ka sai ka taɓa wajen followers ɗin. Yawwa, to in followers ɗin ya buɗe, sai ka zo kai selecting. Misali bari in ɗan yi selecting ɗin kaɗan ku gani yanda za ku ga abin yanda. Yawwa, gashi nan dai muna selecting, za mu gwada ne yanda za ku ga followers ɗin za su zo kai tsaye. To gashi nan yanzu mun yi following ɗin kamar bai kai dai mutum, bai fi mutum 50 ba. Gashi nan mun ɗan yi selecting. To daga zarar ka zo kai selecting, bara mu zo mu bar shi ɗan wani lokaci ku ga ikon Allah. Daga ɗan wani lokaci kaman ko 24 hours ko awa 24, sai mu zo mu yi resuming. Yawwa, yanzu mun ba da lokaci sosai tazara ta yadda za mu ga wanda za su yi follow back. Sai ka koma cikin account ɗinka yadda ka kulle shi ta private, sai ka zo wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku, sannan sai ka dawo wajen settings ɗin kamar yadda ka sa da. Yawwa, gashi nan za ka ga privacy ɗin kamar, to gashi nan lokacin da ka sa private account. To yanzu sai ka zo ka kashe account ɗin daga private, sai ka sa ga nan zai nuna ma switch to public, sai ka danna shi. To yanzu account ɗin ya dawo. To sai ka dawo nan. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka ja shi ƙasa ya refresh. Kun gani yanzu followers 151 wanda suka yi follow back sun zama. To haka in kai following ɗin yanzu kaga mutum kusan 50 ɗin da muka yi select kusan duk sun yi follow back. To me sai ka dawo ka ƙara selecting in kana so ka ƙara abokanan. In kai selecting ɗin kamar mutum 200, to za ka iya ganin kusan 150 sun yi follow back kai tsaye.